Yace malam, na ga wasu mutane suna siyan nonon raƙumi da fitsarinsa suna sha. Sai na yi musu inkari akan shan fitsarin cewa najasa ne, amma ba su yarda ba, wai komai na raƙumi magani ne. To malam, ya halaccin shan fitsarin a mahanga ta addini? Lalle hadisi ya tabbata cewa ana shan nonon raƙumi tare da a gauraya shi da fitsarinsa kuma yana magani. So fitsarin raƙumi ba najasa ba ne, don shi baya cin najasa kwata-kwata, baya cin nama shi. Dabino yake ci da ƙaya da ciyawa, waɗannan kuma kai ma kana ci, duk abincinka yake ci. So da haka shi fitsarinsa ba haka, akuya fitsarinta ba najasa ba ne, in dai ba an ga tana cin najasa ba, in dai wannan harawa take ci da dusa, to in ta yi fitsari ba najasa. Haka kaza, in dai ba mai shiga kwata ba, an keɓance ta ana ba ta dusa da harawa da sauran da abubuwan da take ci waɗanda suke halar, to in ta yi kashi ba najasa ba ne. Amma an sake ta ta shiga kwata tana cin najasa, an ta ga kashi ta cinye, majina duk ta cinye, to wannan kaga ita ce ake kira jallala. To haka waɗannan dabbobin wato abin ɗinsu ba najasa ba ne. So akwai wasu mutane da suka zo suka musulunta, sai yanayin Madina ya ƙi karɓar su, sai suka dinga yin wasu irin ƙuraje. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a fita da su bayan gari, a je a kamfin ɗinsu a wani guri. Aka fita da raƙuma da makiyaya, su dinga ba su nonon, suna ba su kuma fitsarin suna sha. Sai Allah ya sa suka warke sarai. Da suka warke, da yake ɗan adam mugu, sai suka kashe waɗannan sahabban, suka tsitsira musu kibiya a ido, suka kore raƙuman suka gudu. Sai aka zo aka ga Annabi cewa mutanen nan sun warke, sun kashe sahabban, ko ma kisa na rashin imani. Sai da suka tsatsokane musu ido, suka caccake musu haƙora. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai, kar ku dawo sai kun samo su. Mahaya ku suka hau, akai tayi, akai tayi, kafin dare sai ga su an sawo su a gaba, an kamo su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku ga yadda suka ba sahabban, ku yi musu irin yadda suka yi musu. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Su ma aka je aka yi musu haka, aka kashe su. To kaga a cikin wannan kissa ya nuna an yi amfani da fitsarin da kuma nonon da madarar a lokacin Annabi da kuma amincewarsa. Saboda haka kaga wannan ya zama ba laifi ba ne. Kuma har yanzu in ka je gurin masu kiwon zaka ga su har yanzu suna da wannan abun. Za su tatso maka nonon, in kana buƙatar fitsarin a ɗaga jelarta a cika ma shi da ƙoƙo a baka a ce ka shanye. Saboda abubuwan da ta ci a cikin ta ɗin nan na saharawa da su ciyayi, da kai ma kakan jiƙa ka shayi, kakan jiƙa kai jiƙo na abubuwa a cikin ka. Yanzu kamar abin da mai sunansa ƙudan zuma, ai shi ma duk 'ya'yan itace ne yake ci kala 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 kala, ko ya zo kuma ya amai ya kashi kuma ya zama abinci.